Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokacin. Insha Allahu a yau za mu tattauna game da abubuwa kamar haka: document.write, console.log da kuma variable da kuma comment. Insha Allahu a yau, a wannan bidiyon yau, za mu tattauna game da waɗannan abubuwa guda uku. Da farko mu shiga folder mu na NITDA. Sai mu zo kan file namu na HTML da file namu na HTML wanda akwai code namu na JavaScript a ciki. Sai mu zo mu buɗe shi a Notepad. Masha Allahu. So yanzu za mu tattauna game da console document.write da kuma console.log. So me ake nufi da document.write? Wato document.write ana nufin wato da shi za ka yi amfani wajen ciro sakamako, ciro wani text ko wani abu a browser. For example, alal misali, bari mu ce muna so mu ciro wannan rubutun a cikin browser mu, document.write. Muna son mu ciro wannan rubutun a cikin browser mu, za mu ce document.write, sai mu ce "Welcome to NITDA. Welcome to NITDA program." So muna so mu ciro wannan rubutun a browser mu. So za mu yi amfani da document.write, sai mu kawo open parenthesis, sai mu kawo double quote ko single quote, mu ce "Welcome to kaza kaza kaza." Wannan text ɗin shi muke so mu yi display ɗin shi a browser mu. So bari mu yi saving, Control S, sai mu zo kan wannan file namu ɗin, mu yi right click. So idan muka zo kan file namu, sai mu yi right click haka, sai mu zaɓi open with, sai mu zo kan browser mu, Google Chrome, sai mu danna kamar haka, sai mu ɗan jira zai buɗe mana ya yi displaying ɗin result ɗin. So kun gani, "Welcome to NITDA program." Wato shi document.write ɗin shi ana amfani da shi wajen displaying ɗin text ko wani result na calculation ko wani abu makamancin haka a cikin browser. So yanzu mun yi bayani akan document.write. So yanzu a gurguje bari mu je kan console.log. Wato abu na biyu shine console.log. Kuma bari mu ce shi, bari mu ɗauki wani kamar simple calculation haka. Bari mu ce 10 times 2. So kun ga shi mun ɗauki wani simple calculation, bari mu yi saving ɗin shi. Control S, sai ka je cikin browser ka, ka yi refreshing, refresh, ga shi nan wannan abun, ka yi refresh. So ka ga bai ciro mana da result namu a cikin main browser ba. So shi console.log baya ciro result ɗin direct a cikin main browser. Ga inda yake cirowa, sai mu yi right click haka, sai mu zo mu yi inspect a nan haka. Mun yi inspecting ko? So sai mu zo kan console. Ana gani mun yi console ko? So ga shi nan muna kallon 20 a nan. Ga 20. So shi console.log a nan yake cire result ɗin shi. While document dot write shi kuma a main browser yake cirewa. Wannan shi ne bambanci tsakaninsu. Yanzu bambanci na biyu da yake tsakanin document dot write da kuma console dot log shi ne, document dot write idan aka samu wani error a cikin code naka, ba zai ma displaying ɗin wannan ɗin ba, ba zai ma displaying ɗin result ɗin a main browser ba, kuma ba zai ce ma ga inda aka samu error ba. While shi kuma console dot log kuma idan aka samu error a code naka, so shi zai ce maka gashi gashi inda aka samo error, sai ka gyara error ka. Wato main purpose na console dot log shi ne ana amfani da shi wajen gano wata error a cikin code naka. So shi ne bambancin da yake tsakaninsu. Da fatan an gane. Yanzu mun gama da document dot write da kuma console dot log. Yanzu direct za mu je kan variable. Me ake nufi da variable? Wato idan aka ce variable, ana nufin is a container for storing data values. Wato wata mazubi ne wanda yake riƙe data values. For example, yanzu a ce bokiti, bokiti ba yana riƙe ruwa a ciki ba? So wannan bokitin shi ake ce mishi variable. Ruwan da aka zuba a ciki ya riƙe ɗin shi ne values ɗin shi. So ta ya ake creating variable? Wato kamar yadda muka ce, variable is a container for storing data values. Wata mazubi ce wanda take riƙe data values. For example, kuma shi variable ɗin, kafin mu yi creating variable, wato variable ana declaring ɗin shi da keywords na JavaScript guda uku. Na farko akwai var, na biyu akwai let, na uku akwai const. Wato shi var ɗin, idan za ka yi amfani da tsohon browser wajen running ɗin code naka na JavaScript, shi ne za ka yi amfani da abun nan var keyword. Shi let kuma, idan wannan variable nakan kana so ka ringa caccanza mishi values, so shi ne za ka yi amfani da let keyword. Const kuma, const keyword shi kuma idan ba ka so wannan naka variable naka abun nan ya yi reassigning wani values, shi ne za ka yi amfani da const. So insha Allahu one by one duka za mu yi bayani mu ga practically. So yanzu da farko za mu yi amfani da var, bari mu ce first name, first name, bari mu ce Muhammad. So yanzu a nan mun yi amfani da var keyword wajen creating ɗin variable name namu first name, sai muka ba shi value Muhammad. So yanzu idan muna so wannan values Muhammad nan muna so ya yi displaying a browser mu, ya za mu yi? Shi ne za mu ce document dot write kamar yadda muka yi bayani, sai mu ɗauko variable namu. Meye variable namu a nan? Shi ne first name, shi ne first name ko? Shi ne first name. Sai mu yi saving, mu zo cikin browser mu, mu zo cikin browser mu, mu yi refresh. An gani ko? Gaban "Welcome to NITDA program" ana kallon Muhammad a rubuce.
To wannan shi ne yadda ake amfani da var keyword wajen declaring ɗin variable. So keyword na biyu, bari mu goge var ɗin, mu sa mishi let. Yanzu muna amfani da let keyword wajen declaring variable namu. So wannan amfanin let keyword wajen declaring variable shi ne, za ka iya ka ba wa variable name naka, ka sake ba shi wani value daban. Kamar yanzu a nan muka ce let first name equals to Muhammad, ya riƙe mana sunan Muhammad ko? So za mu iya me ake cewa, reassigning ɗin first name ɗin. Bari mu ce first name, za mu iya ba shi wani values ɗin daban. Bari mu ce Ali. So bari mu yi saving mu ga wani suna zai ciro mana. Mu je kan browser mu, mu yi refresh. Ka ga Ali, Ali ne ya cire mana. Wato shi let keyword, amfanin let keyword, za ka iya ka yi reassigning wani values zuwa wannan variable name ɗin. Amma idan aka zo const keyword, bari mu zo const, na ukun kenan, const keyword ba, sai muka ce first name, muka ba shi value Muhammad. A nan ma muka sake ba wa first name namu, variable namu na first name, muka sake ba shi value Ali. So yanzu idan muka yi saving wannan code namu, muka je cikin browser mu muka yi refresh. So ka ga abun wannan ya ƙi ya mana display, wato an samu error. Shi const keyword in ka yi amfani da shi wajen declaring variable, ba yadda za a yi ka sake reassigning ɗin shi ka ba shi wani value daban. So ta ya za mu yi mu gano cewa wannan namu code namu akwai problem? Mun yi amfani da document.write, ya ƙi ya ce mana gashi gashi inda aka samo problem ɗin, gashi gashi inda aka samu error ɗin. So ya za mu yi mu san cewa a code namu akwai error? Shi ne za mu yi amfani da console.log. A nan ba za mu yi amfani da document.write ba, za mu yi amfani da console.log. Sai mu je mu yi saving, mu shiga cikin browser mu, mu yi refresh. Idan muka yi refresh, ba zai nuna mana a cikin main browser mu ba kamar yadda muka yi bayani a baya. Sai dai mu yi right click kamar haka, sai mu zo inspect. Bayan haka sai mu je ga element, sai mu zo kan console. Ana gani mun zo kan console. Ga inda wannan aka samu problem, ga error da ya yi mana display, ya ce "Uncaught type error, assignment to const variable at kaza kaza." So abin da yake cewa, ba yadda za ka yi declaring variable da const keyword, ka ba shi variable, ka ba shi value, kuma ka sake zuwa ka yi reassigning wani value da wannan variable name naka, ba zai yiwu ba. So shi ne inda aka samo problem ɗin. Da fatan an gane keyword na var da kuma let da const. So yanzu a gurguje za mu je kan comment. Me ake nufi da comment? Comment, ana amfani da comment ne wajen yin bayani game da code naka. Kamar a ce yanzu ka yi wani software, ka yi wani application, ka yi wani website haka. So idan kana so ka ajiye wannan code naka as a documentation, ya zamanto ta yadda idan wani programmer ko wani developer ya zo yana karanta code naka, yana fahimtan abubuwan da yake cikin code naka. Kowane layi da ka yi amfani da technique kaza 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 kaza, ka yi amfani da comment ka yi bayani. For example, bari mu ce a nan, wato shi comment ɗin hanyoyi biyu ake amfani da shi: akwai single line comment, akwai multi line comment. Single line comment shi layi guda ɗaya ne zai ma commenting. For example, bari mu ce a single line comment za ka yi amfani da slash slash guda biyu ne. Bari mu ce za mu yi commenting code namu na ƙasa wannan document.write kaza kaza kaza. Za mu ce we use document.write in order to display our text, in order to display our text. To a nan kana bayani ne ka yi amfani da document.write domin text naka, rubutunka ya bayyana a browser. So ka ga duk wanda ya zo yana karanta code naka, ga shi ka mara bayani cewa line da yake ƙasan nan ka yi amfani da document.write ne wajen ka ciro rubutun abun nan rubutunka a cikin browser. Ka ga yana karantawa ya san cewa eh, ka yi amfani da technique kaza, ka yi amfani da technique kaza. Kuma abu guda ɗaya da wannan, me yake da suna, comment yake da shi, yanzu wannan line ka yi commenting ɗin shi ko, ba zai cire maka a cikin browser ba, ba zai taɓa cirewa ba. Shi ne yanzu idan ba ka so wannan rubutunka na "Welcome to NITDA program", ba ka so ya cire maka shi a cikin browser, kuma ba ka so ka goge shi gaba ɗaya a cikin code naka. Maybe daga baya za ka zo ka yi uncommenting ɗin shi, ka bar shi ya ciro maka rubutun a cikin browser. Za ka yi amfani da single line comment don code ɗin ma layi ɗaya ne. Za ka yi amfani da single line comment, sai ka yi save. In ka zo ka yi running ɗin shi a browser, yanzu kafin mu yi running ɗin shi, ga shi nan akwai "Welcome to NITDA program". Yanzu idan muka yi refresh, zai ɗauke rubutun. An gani ko? So shi wannan comment idan ka yi amfani da shi zai ɗauke abun nan, zai mantar da wannan rubutun a cikin browser. Wato ba zai ma displaying rubutun a cikin browser ba. So yanzu idan muna so rubutun ya yi displaying, za mu koma mu je mu cire single line comment namu a layin code namu. Sai mu yi saving, sai mu zo cikin browser mu. Yanzu idan muka yi refresh, zai ciro mana da rubutun don sabida me? Mun cire comment ɗin. Da fatan an gane. Wannan shine single line comment. Akwai kuma multi line comment. Multi line comment shi kuma yana commenting ba layi guda ɗaya ba. Kamar for example, bari muna so mu yi commenting ɗin wannan namu. Ba wannan ba. Muna so mu yi commenting wannan code na ƙasan nan, mu ba shi double line comment. Double line comment shi kuma ba slash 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 guda biyu ba ne. Za ka yi amfani da slash, sai ka zo ka ba shi star, afwan, slash, sai ka zo ka ba shi star, sai ka zo ka fara commenting naka. Sai ka ce in this code we used constant keyword to test, no, in this keyword we use constant keyword to declare our variable, and we used console.log to test our code, whether it's output our result or it evaluates or it occurs error. So yanzu wannan shine multi-line comment. So yanzu wannan shine multi-line comment. Multi-line comment shi comment ne wanda za ka yi shi a layi da yawa. A ce layin ya kai 1000, kana bayani akan line of code kaza kaza ga abin da yake nufi, line of code kaza kaza ga abin da yake nufi. So za ka yi amfani da multi-line comment domin kai ta bayani akan code na layi kaza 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 ga abin da yake nufi. So yanzu za mu zo mu rufe comment namu. Yadda za mu yi mu rufe comment namu, za mu sa star sai slash haka. So yanzu wannan line mun yi commenting ɗin shi, wato mun yi bayani, cikakken bayani akan code namu na wannan wajen. Constant keyword namu da kuma yadda muka yi declaring ɗin variable namu da const keyword, da kuma yadda muka yi outputting muka samu error kaza kaza kaza, duk mun yi bayani ne a cikin multi-line comment. Single line comment shi kuma a layi guda ɗaya ne kawai ake commenting ɗin shi. Da fatan an gane. In kuma akwai ba a gane ba, za a iya a tuntuɓe mu ta wannan line. Feel free, kar ka ba damuwa, kawai ka kira mu da wannan line ko kuma ka mana magana ta WhatsApp. Insha Allah mu kuma za mu yi iya bakin ƙoƙarinmu mu ga mun amsa muku duk tambayoyinku. Ku tuntuɓe mu da wannan line 08149715017. So sai mun haɗu a wani sabon darasinmu.